Shi idan kana rashin gaskiya, kullum hankalinka ba kwance yake ba. Shi yasa malamai suka ce matsalar ƙarya, idan kana ƙarya, to idan kana son ka daina ƙarya, abu biyu za ka yi: ko ka cika alkawari, ko ka fito fili ka ce kai ƙarya kake yi. In ba haka ba, sai dai ka ci gaba da yin ƙarya. Yanzu idan ka zo ka ce mutum, kai wa mutum alkawarin kaza rana kaza, in ya zo baka bashi ba, mi za ka yi mai? A to in shekara 10 za a yi baka bashi ba, kullum ƙarya ta za ka yi mai. Tun bai gane ka ba sai ya gane. Shi ko wani dan bala'i na, wallahi kuwa san ƙarya haka sai ya zo, sai ya kai ka kwano. Wallahi wani ya san ƙarya kake yi, amma bai yadda, sai ya yi ta zuwa har ka rasa abin da za ka gaya mai. To haka duniya take. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uwa, barkanmu da dawowa a hutu da muka je na wannan daura da muke gabatarwa a garin Illela a jihar Sokoto. Mun yi bayanai a ƙarƙashin aya ta 11 a cikin Suratul Baqara, yanzu kuma za mu tashi a aya ta 12 da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shine jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Ayar da za mu tashi a kanta shine ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. To kamar yadda na faɗa, za a kawo munasaba tsakanin aya da aya, wani lokacin kuma munasabar a fili take. A littafin At-Tanasub Bainal Ayat na Fa'iz bin Sayyaf as-Suraih ya kawo munasaba daga littattafai guda biyu. Littafi na farko Nuzamud Durar, ya ce lamma bayyana halal munafiqina, da Allah ya bayyana halin munafikai almabniya alal khida', wanda ɗabi'ar su ta ginu ne akan yaudara, bi izharil khair, su bayyana alkhairi, wa ibtani shar, su ɓoye sharri, wa kanu yarawna ifsadahum islahan, suna ganin cewa bannar da suke yadawa a bayan ƙasa matsayin gyara suke kawowa. Nasaba an yuhadhdhira huna min halihim, kenan ya dace Allah ya tsoratar da mutane daga halinsu, muthbitan lahum ma nafawhu an anfusihim, tare da Allah kuma yana tabbatar musu da cewa abin da suka kore musu kansu ya tabbata a kansu, min alfasadi, na banna, kuma wa qasiran lahu alaihim, balma wannan bannar ta tabbata ne a kansu su kadai. Su sun tabbatar baka su su kadai ne na gari. To Allah ya tsoratar da mutane daga halinsu, kuma bannar ya tabbatar da ya wato tabbatar da ita akan su su kadai. A cikin littafin Irshadul Aqli Salim na Abu Sa'ud ya ce raddun Min jihatihi ta'ala, raddi ne Allah wanda ya fito daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, li da'wahum, ga abin da su munafikai suka kirayar, almahkiya, wanda Allah ya ba da labarin cewa sun ce inna ma nahnu muslihun. Yace ablaghu raddin, raddi ne wanda yake mafi kai matuƙa, wa adalluhu ala sukhtin azim, kuma raddi ne wanda ya fi nuna hushin Allah mai girma a kansu. Haithu sulika fihi maslakul isti'naf, uslubin da an kai amfani da shi na raddi uslubin isti'nafi ne, ma'ana sabuwar magana ce aka gina, almu'addi ila ziyadati tamakkunil hukmi, wadda take nuna hukunci ya tabbata fi dhihni sami', a cikin kwakwalwar mai saurari. Waɗannan su ne iya abin da ya kawo. To idan muka duba sai mu gane munasaba tsakanin wannan aya da aya da ta gabata, shine cewa idan mutum ya faɗi magana, idan ƙarya yake yi za a yi mishi mi? Za a yi mishi raddi, ko ba haka ba? Sun ce inna ma nahnu muslihun, sai Allah ya musu raddi ya ce ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Kaga sun faɗi ƙarya. Shi yasa wani lokaci maɓannaci wanda ɓannar shi ta yaɗo, an san bai da niyyar gyara, ba a yin shiru, domin aka bari ɓannar shi za ta haɗe mutane. To kaga nan Allah ya musu raddi ya ce ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Mai jin larabci, turawa da suke ƙoƙarin kawo shubha game da alƙur'ani, sai suka ce cikin ƙur'ani akwai kalimomin da ba su da amfani. Suka ce yanzu misali da an ka ce ala innahum humul mufsiduna, ai hum ɗin nan ba a da buƙatar ta, domin ana iya cewa ala innahumul mufsiduna walakin la yash'urun. To me kuma innahum hum? Sai su ce maka cikin ilimin balaga akwai abin da ake kira alhashu. Ce maka hashu ne wanga abu ne wanda babu buƙata a kawo shi kuma an kawo shi. Kaga kai yanzu in baka karanta ilimin balaga ba, baka ma san akwai wannan shubha a ƙarƙashin wannan wurin ba, kuma ya za a yi raddi a kanta? A matsayinka na ɗalibin ilimi sai ka tashi tsaye. To ya za a yi raddi a kansu? Shine cewa a cikin larabci duk lokacin da kaga an ƙara wani abu, kai a zahirin tunaninka bai cancanta a ƙara shi ba, a'a, baka karanta uslubin larabcin ba ne. Su larabawa suna da wani abu da ake kira wato at-ta'kid, ƙarfafa magana. Ko da Hausa muna da shi. Yanzu an ka ce wane ya zo, ba ɗaya ba ne da tabbas wane ya zo, ɗai ne. To su munafukai sun yi amfani da wani uslubi mai ƙarfi na tabbatar da cewa su mutane ne na gari. Kaga sun ka ce inna ma, sun nuna ba ma wani nagari in ba su ba, domin hasar sun kai. Sun ka ce nahnu muslihuna, sun ka kawo mubtada suna, khabar suna, muslihun. Akwai bambanci tsakanin aslaha da muslih, don ka gane da kyau. Akwai bambanci tsakanin kazaba da kazibun. Kazaba, mi yayi kazaba? Yayi ƙarya. Kazibun, domin mai gaskiya ana iya samun kuskure yayi ƙarya watakila. To amma an ka ce kazibun, shi ma makareci wata rana tana yi wa yayi. Shi yasa cikin hadisi da ya zo cikin hadisin Abu Hurairah cikin Sahihul Bukhari, da Abu Hurairah ya kama shaidani yana sata abinci so ɗaya, so biyu, so uku. Rana ta ƙarshe mu ya koya mishi, ya ce zan karanta maka abin da in ka karanta duk wani shaidani ba zai kusanto ka, karanta Ayatul Kursi. Da ya zo ya gama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi amma innahu sadaqaka wa huwa kadhub. Intabe balaga ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma innahu sadaqaka, a nan ya gaya maka gaskiya, amma wa huwa kadhub, shi makaryaci ne. Ashe makaryaci ma tana yi wata rana yayi gaskiya.
Kuna ganewa? To in an ka kawo suna yana nuna abin tabbace ki. Shi sun ka ce nahnu muslihuna, ba ce sun kai mun yi gyara ko mun kawo gyara sau ɗaya ko sau biyu ba, ce sun kai ai gyaran ma ba mai kawo shi in ba su ba. To raddi akan sai Allah ce ala, harful istiftah. Malaman mu na zaure sun ka ce ku saurara, innahum, kaga inna ta'kid, hum nan ma suna Allah ya kawo, humul mufsiduna. To intabe, cikin ilimin balaga riƙe da kyau wannan, wata rana za a yaƙe ƙarshe har cikin aƙida in baka sani ba. Akwai abin da ake kira ta'riful juz'aini. Idan mubtada ya zama ma'rifa, khabar ya zama ma'rifa, to yufidul hasr. Riƙe da kyau. Yanzu in nace Muhammadun jalisun, na ce Muhammadu yana zaune, domin mubtada ma'arifa ne, khabar kuma na kira ne. Amma in ce Muhammadun aljalisu, to a larabce mubtada ya zama ma'arifa, khabar ya zama ma'arifa, to nan yufidul hasr, yana nuna cewa shi kaɗai ne a zaune a cikin mutanen da suke a nan. Shi yasa a larabci akwai bambanci tsakanin Muhammadun alimun, Muhammadun al'alimu. In ka kawo mubtada ya zama ma'arifa, khabar ya zama ma'arifa, to yufidul hasr. Shi na malaman balaga suke kira ta'ariful juz'aini. In ka ji an ce juz'aini, mubtada da khabar ake nufi, kakka ta neman su wani wuri. To dibo, hum ma'arifa ne, al-mufsiduna ma'arifa ne. Kaga mubtada ya zama ma'arifa, khabar ya zama ma'arifa, yufidul hasr. Kenan da Allah ya ce innahumul mufsiduna, to fassara shi su kadai ne mabannata. To sai ya ƙara hum, to shi hum ɗin nan shi ma yufidu ta'kidu wal hasr. Kenan inda za mu fassara shi, ala, ku saurara, inna, tabbas, hum, su, almufsiduna, su kadai ne mabannata, humul mufsiduna, su kadai ne mabannata. Kaga so biyu Allah ya kawo hasar, su sun kawo guda, sun ce inna ma nahnu, to shi ko Allah ya kawo hasar guda biyu domin yi musu raddi abu ne wanda yake wajibi don a nuna maka ɓannarsu. Ba ta ƙare ba. To wani na iya cewa to ai an ce humul mufsiduna, ku kun ce hasar ake nufi, sha makancewa. To alhali kuma ai ba munafikai ɗaya suke banna a bayan ƙasa ba, ko ba ka nan ba ne? Ai kafirai suna banna a bayan ƙasa. To shine mai wannan littafin da ake kira As'ilatul Qur'anil Majid wa Ajwibatuha min Gharaib Ayat Tanzil na Muhammad bin Abi Bakar bin Abdul Qadir Ar-Razi, shubha 1236 game da Alqur'ani ya warware, gashi sai ka neme shi. Sai ya ce to ai wani na iya cewa an yi hasr, an ce innama, wato ala innahum humul mufsiduna. Bari ma ka ji larabcin da ya amfani da shi. Ya ce fa in ƙila, wani na iya cewa kaifa hasara al-fasada fil munafiqin, a cikin wannan aya ya an kai Allah ya sha makanci banna, ya keɓance banna, ya takaita banna akan munafikai bi qaulihi ala innahum humul mufsiduna, ya ce wa ma'lumun anna ghayrahum mufsidun, kuma ana samun mai banna kuma ba munafiki ba, don kafiri ma banna yake a bayan ƙasa. Yace qulna, ga amsa za mu ce almuradu bil fasadi, abin da ake nuhi da banna a nan alfasadu bin nifaqi, banna ta munafunci. Don haka ko babu mai yin munafunci in ba munafiki ba. Wa hum kanu mukhtasina bihi, kuma su suka keɓanta da wannan. Shi yasa in ka ji an ce alhasru kala biyu ne, akwai hasrun haƙiƙi, akwai hasrun idafi. A cikin ilimi kakka ɗauki hasr kullum iri ɗaya ne. In an ce hasr haƙiƙi shi ne wanda in aka yi shi, idan aka yi shi ba za a fi sake fitar da komai ba. Shi ko hasr idafi ana iya fitar da wani abu.
Shine bambancin su. Hasr haƙiƙi ba a fitar da komai. Kaga yanzu misali da an ka ce innamallahu ilahun wahid, wanga hasr ne haƙiƙi, ba yadda za a yi a samu wani abin bauta wanda ya cancanta a bauta mishi akan cancanta, ba zai shigo ba. Amma yanzu da an ka ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, kaga nan hasr akai, annabi sallallahu alaihi wa sallam ba komai ba ne face manzo, kaga an takaita sifa ta manzanci gare shi. To amma ba ita kadai yake da ita ba, don hasr ne idafi. Allah ne da kanshi ya kawo dan su sifofin. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. To in baka bambanta hasr haqiqi da idafi ba, akwai matsala. To sai mu je aya ta gaba. Wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana as-sufaha ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Allah ce wa idza qila lahum, idan aka ce da su aminu, ku yi imani mana, kama amana nasu, kama yadda mutane suka yi imani, qalu, za su ce a'a, anu'minu, yanzu za mu yi imani, kama amana sufaha, kama yadda wawaye suka yi imani. Suna nufin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sai Allah ce ala, ku saurara, innahum humus sufaha'u, lalle tabbas su ne wawaye, walakin la ya'lamun, sai dai san haka ba. Wannan aya ko da ba mu faɗa maka munasaba ba, za ka iya gane cewa tunda ta yi kama da waccan. Wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas, mai littafin at-tanasub bainal ayat sai ya kawo abin da ake nufi da wannan munasaba daga littattafan da ya cira to gare su. Yace lamma nahahum subhanahu fil ayati al-muqaddima mutaqaddima anil fasad, Allah ya hana su banna a ayar da ta gabata, wa hasara al-fasada fihim, kuma Allah ya nuna ba mai banna in ba su ba, nasaba an ya'murahum huna bil iman al-haqiqi, kenan ya dace a umurce su da imani na gaskiya. Wa yad'uhum ilaihi, Allah ya kira su zuwa ga wannan imani, wa huwa al-imanu alladhi kana alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine imanin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake akan sa, wa ashabuhu al-kiram, da sahabbansa masu kima masu daraja, radiyallahu anhum wa ardahum. To kaji munasaba, tunda Allah ya nuna imanin su ba imani ba ne, sannan kuma Allah ya nuna banna suke yi a bayan ƙasa, ƙarya suke yi da suka ce suna kawo gyara, to sai a ce ku dawo ku yi imani na gaskiya. Shi kuma mai littafin at-Tahrir wa Tanwir ya ce huwa min tamamil maquli qablahu, ma'ana yana daga cikin abin da an ka faɗa kan munafikai, fa hukmu hukmu bil atfi wal qa'il, duk daina, wa idza qila lahum, wa idza qila lahum, duk dai atfi da akan wancan. Yace wa yajuzu an yakuna huna alqa'ilu aidan ta'ifatan min almunafiqina yushiruna alaihim bil iqla'i an nifaq. Shi Ibnu Ashur ya tayi cewa nan wa idza qila lahum aminu kama amana nas, ya ce yana yiwuwa ba ma mu'mini suka faɗi wannan magana ba. Yace yajuzu, ya ce kenan ta'ifatu min almunafiqina yushiruna alaihim, suna musu nuni bil iqla'i anin nifaqi, sun ce ku cire ku kame, li'annahum dajiruhu, domin sun matsu da munafincin, wa sa'imu kulufahu, sun kosa da matsalolin shi, nauyin da yake dora musu, wa muttaqayatihi, da kariyar munafinci, wa kallat azhanuhum, kwakwalensu sun gaji, min ibtikaril hiyali, wajen kirkire karyace karyace, wa ikhtilaqil khatali, da kuma kirkiro al khatal. Shi al khatal shine kamar a ce kurakurai, shine khatal, da khata da khatal duk suna tafiya ɗaya. Mai littafin Nazmud Durar ya ce thumma zakara amrahum bil ma'rufi ithra nahyihim anil munkari. Kenan na Allah ya ambaci an umurci munafikai da abu nagari ithra nahyihim anil munkar, Bayan an hane su da mummunan aiki, itmaman lin nushi, don a cika nasiha, domin nasiha ta ginu ne akan al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. To an ce la tufsidu, to kuma aminu. Wa idha qila lahum la tu'minu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama amana as-sufaha ala innahum humus sufaha'u walakin la ya'lamun. To kaji dai abin da ya kawo maganganu wato daban-daban game da abin da ya shahi munasaba tsakanin ayar da ta gabata da ayar da ta zo bayanta. Illa ƙarin da an ka samu, shi Ibnu Ashur ya ce yana yiwa munafukai ne sun ka gaya ma juna haka. Saboda mi? Saboda ya ce saboda sun fara gajiya da munafunci. Shi idan kana rashin gaskiya kullum hankalinka ba kwance yake ba. Shi yasa malamai suka ce matsalar ƙarya, idan kana ƙarya, to idan kana son ka daina ƙarya abu biyu za ka yi: ko ka cika alkawari, ko ka fito fili ka ce kai ƙarya kake yi. In ba haka ba sai dai ka ci gaba da yin ƙarya. Yanzu idan ka zo ka ce mutum, kai ma mutum alkawarin kaza rana kaza, in ya zo baka bashi ba, mi za ka yi mai? Hato to in shekara 10 za a yi baka bashi ba, kullum ƙarya ta za ka yi mai. Tun bai gane ka ba sai ya gane. Shi ko wani dan bala'i na wallahi kuwa san ƙarya haka sai ya zo sai ya kai ka kwano. Wallahi wani ya san ƙarya kake yi amma bai yadda, sai ya yi ta zuwa har ka rasa abin da za ka gaya mai. To haka duniya take. To shine saboda munafinci, inji Ibnu Ashur, kullun suna ta ibtikarul hiyal, kana ta kirkira dubara, yau ka ce wannan, gobe ka ce wannan, jibi ka ce wannan, kai da kanka zaka kai ka ce kai harkar nan ya kamata kai bari in fito faɗa mutane gaskiya. Shi yasa shi mai ƙarya wani lokacin shi da kashi zai ce kai jama'a don Allah ku yahi min abin nan, wallahi ba gaskiya ba ne. To shi yasa ce wa idza qila lahum aminu kama amana nas, yana yiwa mu'minne suka gaya musu ko ƴan uwansu ko abokanansu, ya ce kai yana yiwa masu da kansu ne suka ga wannan hanyar ba mai kullewa bace, suka ce jama'a kawai mu aje wannan hanya ba ta da amfani. Shi kuma mai Nazmud Durar ya ce kenan dama Qur'ani yana kawo abubuwa guda biyu, al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Can an hane su da banna, nan kuma an yi al'amru bil ma'ruf amin. Wannan shine malaman tarbiyya da dama suka kawo ka'ida mai muhimmanci, shine cewa at-tarbiya bil badi, bil badal aw bil badi. Yana daga cikin kurakuran da muke yi in an ce tarbiyya ba wai sai ƙananan yara ba, ana ma yara tarbiyya, ana ma manya tarbiyya. Tunda yanzu ma ai mu masu karhin nan sun yi ma zama matsala gare mu, yara ma muna iya lankwasa su, amma waɗanda suka girma sai suka ce yana daga cikin uslubu tarbiyya a tarbiyatu bil badali ko bil badi. Idan ana son a kawo solution, shi da suke ce ma solution da Faransanci ko, in ana son a kawo solution a cikin al'umma, to da an hana wata ɓanna to a kawo maganinta. Wallahi in ba a yi haka ba surutu kawai ake yi. Idan ka hana ɗanka ya yi yawo tare da waɗansu mutanen banza, to ka kai shi a makaranta. Shi yasa da Allah ya ce na haramta muku kaza, sai ce to ku ga abin da an ka halatta muku. Ƙarya ne ka hana ma mutum aikata wata ɓanna ba ka ɗora shi saman sana'a ba ko ka ce ka yi maganin shi. Matasa ne ba su da aiki, 'yan zaman banza a unguwa, kai kana son ka kawo maganin su, to neman musu aiki. Domin ka bar su ka ce a'a ai kun san zaman banza bai da amfani, kaza kaza, wallahi ba su jinka. Amma kai in kana da gona, samu musu aiki a gonarka. Akwai wasu malamai a ƙasashen Laraba, wani malami ne a akwai, idan ya ji labarin akwai gidan karuwai, sai sa a samu jami'an tsaro da za a taimaka musu su je a wannan wurin. Idan suka je za a yi musu wa'azi, sai ce to abin da yake so, wanda duk ta amince ta daina karuwanci ta zo. Sai a ce sai a kai su a wani gida, makaranta ce aka yi, makarantar ta kula ce da su. Sai mace ta zauna ta shekara 1 ko wata 6 ana kula da ita, a kula da lafiyanta, a tabbatar da ta yi istibra'i ba wani abu tare da ita, a koya mata karatun Alkur'ani, a koya mata rayuwar aure.
A samu a koya mata wani aiki, a ba ta jari, sannan a ce to in akwai wanda yake son ta aure ya zo ya aura. An yi maganin matsala ko bai ba? To wannan rashin tarbiyya bil badili shi ya cuta mu da ƙasashen mu. Yana da wahala ka ji mutum yana son a kawo ƙarshen matsala kuma ya kawo badilikinta. Allah bai taɓa kawo kubar kaza ba sai ya ce to ga abin da za ku yi. In muna son matsalolinmu a Afirka mu samu magance su, to mu ɗauki wannan salon. Ya kamata mu rinka ɗaukan matakai. Ya fi yanzu kaga idan ka taimaka ma mutum kai mai nasiha zai gane ka. Mu ko sai kai ma mutum nasiha amma kana da abin taimakawa baka taimaka ba, kaga ba kai wa'azi ba. Yau in ka iske yaro yana zaune a ƙofar gida, a ƙofar gidansu, ko ya zan wani lalataccen yaro a unguwa, samu wani aiki, kama hannun shi, ka je ka kashe inda ake koyon ɗumki, ka ce don Allah wannan yaron ko da ba ɗanka ba ne, ɗan al'umma ne, a koya mishi ɗumki. To ta haka ka magance matsala. Amma kullum ka biyo ka ce kaza, ai kai babanka mutumin kirki ne, kai kaza, kai kaza, a'a, kai shi dai wurin aiki. Waɗansu ta wannan hanyar suka samu gyara. To shi yasa dole in ana son a samu gyara a rinka a tarbiya bilbadi. In ka ɗauki Alƙur'ani ya yi amfani da wannan a wurare daban-daban. Kaji Allah zai cewa ku daina kaza ku yi kaza, ga kaza ku yi kaza, ku bar kaza ku yi kaza, saboda komai yana da mi, yana da badilkin shi. To shine sai an ka zo da aminu kama amanan nasu, ku bar banna ku yi imani. Shikenan, kaga imani shine madadin mi, madadin a daina banna. Ko yara ƙanana, yara ƙanana ga su da suke a gida, wallahi in baka nema musu abin da za su yi ba sai sun nema abin da za ka yi. In ka sa su aiki to shikenan sun barka lahiya. In ka kisa su aiki za su jawo rikicin da zai saka aiki. Tunda su yanzu in ba su da aiki wallahi rigima za su yi, kuma kai zaka shari'a, kana tsakar shari'a sai ka ji wani can ya buge wani, ka aje wannan ka tai zuwa wancan. Amma in ka kai su makaranta su yi karatu, ka ba su aiki, sai ka huta. To Allah ya kyauta. Qalu anu'minu kama amana sufaha, sai su ce yanzu za mu yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani. Ala, Allah ce ku saurara, innahum humus sufaha. Kaga irin raddin nan da ya sake dawowa, innahum humus sufaha, hum ɗin nan ba hashu bace, ta'kidi ne, su ne wawaye na gaskiya, walakin la ya'lamun, sai dai ba su san haka ba. Malaman da ke kula da bashirokin nan na ƙasar Saudiya da na gaya muku liyar dabbaru ayatihi, suka ce yana daga cikin azabar da Allah yake ma ɗan adam, yana ɓanna amma bai san ɓanna yake yi ba. Kaga da ya ce ala innahum humul mufsiduna, sai ce walakin la yash'urun. Saboda idan ka san aikin da kake bai da kyau, akwai tunanin, akwai yiwuwar zaka kame. Duk mutumin da kaga yana zama yayi tunanin na aikata abu kaza ba daidai ba, to akwai alamun zai dawo. Amma wanda yake ganin cewa bannar da yake yi daidai ce, to alama ce ta wannan mutumin yana da wahala ya samu rahama Allah. Kaga su sun ɗauki imani ƙauyanci. To wannan shine ake kira maudu'i na at-ta'kis, ala innahum humus sufaha'u walakin la ya'lamun. Shi yasa ya ku matasa, riko da addini a yanzu an ɗauke shi wawanci, tsaya mada'awa an ɗauke shi wawanci, saka dukiyarka a cikin aikin addini an ɗauke shi mi wawanci. To ba wani abu ne sabo da waɗancan kafirai na wancan zamanin da na wannan lokacin namu duk haka suke. To haka sai musulmi suka ɗauki wannan ɗabi'a, saboda idan kafiri dan kayi riko da addini ya ce ma wawa, ba abin mamaki ba ne, saboda shi ba musulmi ba ne. Amma yau mu masu ƙoƙarin gabatar da ayyuka na addini, masu taimakon addini ko da ilminsu ko da dukiyarsu ko da wata baiwa ta sai ana cewa ai wawa ne. To ina wuta take taimaka ma addini ne wawanci? To saboda ƙwaƙwalwa ta lalace. Idan ƙwaƙwalwa ta lalace sai zamanto abin da yake alkhairi shi take gani sharri. Yanzu mutumin da zai sa dukiyarsa wajen taimaka ma addini sai a ɗauke shi wawa, amma wanda zai ɗauki maƙudan kuɗaɗe ya taimaka ma mawaƙa sai a ce wancan ya waye. Wai ka ji wayewa? Yanzu fa a duniyar da muke ciki, in ka ji an cewa ne wayayye ne, ka san kowa ne waye? Shi ne wanda zai iya yin ƙarya, wanda ya iya yaudara, to sai a ce wancan ya waye. Amma idan kana faɗar gaskiya sai a ce kai, Da Allah ku barka mu da wancan wawa cikin harkokinmu. Kun san wa bai da wayo, wai bai da wayo, shi bai da ai cuta. Abin ya juye, at-ta'kis kenan. Allah kai muna tsari. Sai mu je aya ta gaba. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna. Idan suka haɗu da masu imani za su ce amanna, mun yi imani. Kaji abin da suke faɗa. Allah ce to wa idza khalau ila shayatinihim, idan suka keɓanta da shaidanunsu. Khalau fi'ili na nufin keɓanta, to khala bihi ake cewa. Shi yasa waɗansu malamai suka ce to nan wa idza khalau min almu'minina ila shayatinihim, haka wasu malamai sun ka sun ce a'a, kawai ila shayatinihim kinnan da ila da ba'un suna wakiltar juna, da haka wa idza khalau bi shayatinihim ne. Kadiba cikin tafsiri na Imam al-Qurtubi al-Jami' li ahkam al-Qur'an da sauran littattafai. Wa idza khalau ila shayatinihim, idan suka keɓanta zuwa ga shaidanunsu, qalu inna ma'akum, za su ce ai mu tare da ku muke. Inna ma'akum, mu tare da ku muke. Inda ma nahnu mustahzi'un, mu izgili ne muke yi. Kaji su ba imani suka yi ba, suna yi ma masu imani ne izgili. Wal iyadu billah. A cikin littafin Munasabat sai ya kawo munasaba daga malamai daban-daban. Ya ce da an ka ce wa idza laqul ladina amanu, ya ce lamma bayyana nifaqahum fil ayati sabiqa, bayan Allah ya bayyana munafincin su a ayar da ta gabata, wasiratahum inda du'a'i da'i ila alhaqi, da ɗabi'ar su shine sira nan, lokacin da mai kiran zuwa gaskiya ya kira su, nasaba an yubayyana huna launan min alwanil khida, sai Allah ya bayyana wani nau'i na yaudara alladhi yumarisuhu haula'il munafiqun, wanda waɗannan munafikai suke aikatawa, addalli ala ifsanihim, wanda yake nuna su mabannata ne. Ba an ce mai yaudara ba ne, to ga wani nau'i daga cikin yaudar da suke aikatawa. Wannan ya ɗauko shi daga Nuzumud Durar. Munasaba ta biyu ya ɗauko ta a cikin Irshadul Aqli Salim. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna, ya ce bayanun litabayuni ahwalihim, don a nuna maka bayani ne game da a nuna maka tabayuni ahwalihim, wato bambancin ɗabi'o'insu, wa tanaqudi aqwalihim, da kuma sassabawar maganganunsu, fi athna'il mu'amala, a lokacin da suke mu'amala da mutane, wal mukhataba, da lokacin da suke magana da mutane, hasba tabayunul mukhatabina, sabanin irin yadda suke magana da mutane, wa masaqi ma sudirat bihi qissatuhum, kenan kuma wa masaq, abin da an ka koro, ma suddirat bihi qissatuhum, abin da aka buɗe kissarsu da shi, li tahriri madhhabihim, dan Allah ya tabbatar maka da mazhabar su ta yaudara, wa tarjamati an nifaqihim, Allah yayi maka bayanin munafincin su, tarjama kenan. Walidhalika lam yata'arrad huna li muta'alliq al iman, shi yasa Allah bai ce ba wa idza laqul ladina amanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, ba kawo shi ba. Abin nufi dai a nan an ce maka munafukai mayaudara na, to sai na Allah na son ya nuna maka shi munafiki idan ya haɗu da kai, in ka ce eh sai ya ce maka eh, in ya haɗu da wanda ya ce no sai ya ce no, bai da marhaba. Kama wani sha'ir ne na Larabawa ya ce yamanin idza laqaita za yamani wa illa qita ma'addin fa adnani, ko ba ka nan ba ne? Yamanin idza laqaita za yamani, in ya hadu dan Yaman ne sai ce wai kai dan wace kasa ne? Ce dan Yaman ne, ni ma dan Yaman ne. Wa in laqita ma'addin fa adnani, in ya hadu da nan kabilan ma'addi ce musu a ai ni ma daga kabilan Adnan nake. Shi duk inda ya je haka yake. Inda ka karanta wani littafi da ake kira Muqamatul Hariri, kina daga cikin littattafai na koyon wayon duniya. To shi ma haka ne Hariri a wata muqama, fataratan ya atazi ila Bani Sasana, in ji Hariri, wa taratan ya atazi ila aqyali Gassana. Duk inda ta yi dai shi ya sa abin da zai faɗa. To kaga wannan ba imani ba kenan. Mai imani yana da aƙida, yana da mazhaba, yana da ƙa'idodin da baya saba musu. Amma ka zamna ko da yaushe ka faɗi magana 10 da ta da safe daban, ta rana daban, ta marece daban, kai da kanka ba abin ai yayi ba yawa. To wa idza laqul ladina amanu qalu amanna, idan suka haɗu da masu imani za su ce sun yi imani. Kun san yan qur'aniyuna suna da wata aƙida, Sai su ce ai wai cikin Qur'ani wai kaji ƙarya aka yi, wai an ce wai an shahe wani abu. Shi Qur'ani da a ce an shahe wani abu. Yanzu ga shubha in ka ji ta baka san wace amsa zaka bayar ba, ko ba haka ba? A shi dan Qur'ani yuna bai yarda akwai abin da an ka shahi ba, bai yarda ba. To ya zaka gamsar da shi? Ha? Saboda su galibi ba ilimi ake tattaunawa ba. Shi yasa dan Qur'aniyun mai cewa shi ya da Alqur'ani ba za ka kafa mai hujja da hadisi bai yadda, don bai da hadisi ba. Amma da me ake kafa mai hujja? Da Alqur'ani. Sai ka ce ka yadda da Alqur'ani? Ce eh. To wa idza laqul ladina amanu, idan suka hadu da wadanda suka yi imani, shi imanin nan ba a yin shi zalla, Allah ya faɗi abin da ake imani da shi. To ina shi kenan? Sai ka ce to dibo, Alƙur'anin ya tabbatar da akwai abin da an ka shafi, don ya ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Kaji ashe ana imani da kaza kaza. To wannan abin da an ka shafe an ka ambata a can sashi nan a Alƙur'anance, wa idza laqul ladina amanu qalu amanna, da sun hadu da masu imani sai su ce mun yi imani. Wa idza khalau ila shayatinihim, idan suka koma zuwa ga shaydaninsu, nan shayatin jam'i ne na shaytan, sai su ce qalu inna ma'akum, ce ai mu tare da ku muke. Kaga masu imani sai sun kai musu amfani da jumla fi'iliya, amanna tufidul hadath, amma da yake waɗancan abokanansu ne na dindindin sai sun ka ce inna ma'akum, jumla ismiya tufidu thubut, mu tabbas tare da ku muke. Kaga amma masu imani sun ka ce amanna, mun yi imani, amma can waɗancan ba su ce ba a'a, sai sun ka ce inna ma'akum, mu tare da ku muke. Ka ce inna ma nahnu mustahzi'un, abin sani in ji malaman zaure mu izgili ne muke yi ma masu imani. Saboda haka kada ka rudu da mutane. Idan kana son ka gane mutum, ba abin da ya faɗa kake aiki da shi ba, ka rinka kallon aikinsa da abin da yake faɗa. Wannan zamanin da muke ciki, idan da za ka bi abin da mutane suke faɗa shi kaɗai, ka haɗi. Amma ka rinka kallon mi ake faɗa, mi ake aikatawa, don ka gane mutum shin da gaske yake yi ko ba da gaske yake yi ba. A nan akwai ƙira'a shadha, wa idza laqul ladhina amanu, ƙira'a ce shadha, wa idza laqul ladhina amanu. Laqu fi'ili ne na laqa yulaqi mulaqatan, shi ko wa idza laqu fi'ili ne na laqiya yalqa. Kenan shi wanga wa idza laqul ladhina amanu, asalin shi wa idza laqiyul ladhina amanu, sai an ka shafe ya'un aka ɗauki wasalinta an ka kai maqafun. Wa idza laqul ladhina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. To a nan akwai raddi ga 'yan Shi'a. Dalili kuma Allah ce wa idza laqul ladina amanu, ina na raddin yake? Ka san wa raddin sai an abun ga kai hukumar alwaqf wal ibtida, alwaqf wal ibtida. Ina raddi yake ga 'yan Shi'a nan? Wancan a cikin wannan aya akwai raddi ga masu aqidar Shi'a. Ina yake? Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna, raddi ga 'yan Shi'a, Allah ne yake ba da labari sai ce wa idza laqul ladina amanu, idan suka hadu da masu imani. Wa yake ba da labarin mutane suna da imani? Allah. Munafikai ya ce in sun hadu da masu imani za su ce mun yi imani. Wa ya tabbatar da imanin sahabbai? Allah subhanahu wa ta'ala. To kai waye kai ka kore wannan imanin? Saboda Allah ne ya ce wa idza laqul ladina amanu, Al-ma'ni bi alladhina amanu fi zamanin nabi sallallahu alaihi wasallam hum sahaba. To kai ko ka ce ba su da imani, ga Qur'ani ya tabbatar da imanin su, a matsayin ka nawa? Kai wa ma yarda da naka imani ma, wa yarda da imanin ka, sannan yarda da hukuncin ka, sannan kuma kai hukunci ga imanin sahabbai? Saboda ga ka'ida, ko malami zai yi hukunci akan wani, sai an yarda da ilimin shi ko? Ah, to kai waye tabbatar mu da imanin ka? Duk duniya ba wanda ya san imanin ka, tunda Allah ɗaya sa abin da ke cikin zuciya. Duk wanda ka ce ka tabbatar da imanin shi 100% kai kuskure, don baka san abin da ke cikin zuciyarsa ba. To amma shi Allah allamul ghuyub, shi na ya ce wa idza laqul ladina amanu, in sun haɗu da masu imani na gaskiya, sahabbai yake nufi. Kaga imanin su shi tabbatacce ne a Alqur'ani, kai ko babu aya babu hadisi akan imanin ka. To a ina za kai mai imanin su hukunci? Allah ya shiryar da mu. To wa idza khalau ila shayatinihim, idan suka koma zuwa ga shaydanunsu, da wannan ake kafa hujja cewa shaydani akwai na mutum, akwai mi, akwai na aljanni. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, min aljinnati wan nas. Akwai shaydanin mutum, akwai shaydanin aljanni, ga nasu nan na Alqur'ani. Wa idza khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Za mu je aya ta ƙarshe da za mu ɗauka saboda lokaci ya fara matsowa. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Allahu fassara kenan, wannan tana matsayin raddi, ba sai mun ja ba. In ka diba cikin tanasub bainal ayat, Allahu yastahzi'u bihim, sun ka ce fa ujiba man ka annahu qala bimadha juzu, kamar wani ya tambayi Allah, to da mi za a saka ka musu? To bi qawlihi Allahu yastahzi'u bihim. Wannan shine maganar mai littafin Nuzamud Dura, an gane ko? Sannan kuma ya ce lamma bayyana subhanahu fil ayati sabiqa khida' al munafiqina wa sukhriyatahum bil mu'minin, nasaba an yubayyana huna jazaa hadhihi sukhriya wal khida'. A taƙaice dai, sakamakon abin da sun ka aikata, sun ce inna ma nahnu mustahzi'un, to ga sakamako, Allahu yastahzi'u bihim. Allah subhanahu wa ta'ala yana sakanka musu da izgilinsu. To a nan akwai magana, shine menene magana da akwai a nan? Ka duba cikin wani littafi da ake kira Ar-Rududul Muskita, a safha ta 85 zuwa safha ta 95. Sai kafirai suka ce, to an ce Allahu yastahzi'u bihim, ku kun ce kuna girmama Allah, kuma Alqur'ani maganar Allah ce, kuma gashi an sifanta Allah da yin izgili, kuma Qur'ani ne, ya za mu yi da wannan? Sannan akwai wani littafi, masters ce da aka rubuta a ƙasar Saudiya, a jami'a ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta Madina. Sunan wannan littafi Alwaqf wal Ibtida wa atharuhu fi taqrir masail al aqida. Kadiba a safha ta 63, a ƙarƙashin wannan aya Allahu yastahzi'u bihim, saboda nan ana son a gani a nuna maka shi ilimi na alwaqf wal ibtida yana da alaka da aqida kai tsaye, kakkai wasa. To yanzu ya za a yi? Sai sun kaci malamai da suka zo wajen wa idza khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Sai sun kace ikhtalafa al-ulama'u fil waqfi ala ra's al-aya. Wasu na ganin za a tsaya inna ma nahnu mustahzi'un, sannan a ce Allahu yastahzi'u bihim. Yace walahum fi dhalika qawlani, al-man'u min dhalik, jawazul waqf ala ra's al-aya. Wasu malamai suna ganin ana tsayawa, wasu malamai suna ganin a tsaya aya sannan a tashi, wasu kuma suna ganin a haɗi. An gane ko? To sai malamai sun ce, to menene tasirin wannan waƙaf da rashin waƙaf akan aya akan aƙida? Waɗanda sun ka ce alƙa'iluna bil man'i min al-waqfi, waɗanda sun ka ce ba a tsayawa, sun ka ce allalu zalika bi anna abyan anil mujazat, Domin an ce inna ma nahnu mustahzi'una Allahu yastahzi'u bihim, ya fi bayyana haƙiƙanin sakamako ya zo da gaugawa. Fa zuhurul ma'ana fil aya ma ittisaliha bima qablaha asra min zuhurihi fil hal al-ibtida'i biha. Sun ka ce domin in ka wuce Allahu, wato inna ma nahnu mustahzi'una Allahu yastahzi'u bihim, kai tsaye an gane ma'ana. Wa amma alqa'iluna bil jawaz, waɗanda sun ce ana iya tsayawa, fa qawluhum mabniyun ala al murad min al istihza, kama fi kalam al anbari as-sabiq haythu qala ma'nahu Allahu yajhaluhum, kina Allah zai manta da su, wa yukhatti'u fi'lihim, kuma Allah zai bata aikin su. Amma sai malamai sun kaci a aqida ta salaf irin waɗannan ba a tawilin su. Jahilta daban, a ce jahilta daban, ko Allah ya jahilce su, kamar an ka ce Allah ya jahilce su, shi kan shi na buƙatar ma wani tawili, amma ka bar shi yadda Alqur'ani ya tabbatar da shi. Sai malamai sun ka ce to ga yadda ake raddi akan waɗanda sun ka ce wai an ce Allahu yajhaluhum, a babu zance Allahu yajhaluhum. Sun ka ce dalili kuma ga raddi min wujuh, anna Allah subhanahu wa ta'ala athbata li nafsihi al-istihza, tunda Allah ya tabbatar da wannan sifa, wa huwa subhanahu a'lamu bi nafsihi, Allah ya fi kowa sanin kanshi. Ko kai sai ka ce babu wanda ya san ka irin kanka, ko ba haka nan ba ne? To da haka kore sifa ta izgili ga Allah bai dace ba, don kamar ka nuna kafi Allah sanin abin da ya dace a faɗa ni. An gane ko? Yawwa. Sannan sun ka ce idza kanat sifatul istihza idza kanat min Allah lam takun safahan, domin sifa ta izgili in dai Allah an ka sifanta da ita ba ta zaman towa wuta, li'anna Allah hakimun, domin shi Allah wato hakimun ne, gwanina, baya yin kuskure. Sannan sun ka ce abu na uku, sifatul istihza innama yusafu Allah biha ala wajhil muqabala, ai ba a sifanta Allah da ita kai tsaye sai an kawo wajhul muqabala. Nan muqabala ba wannan muqabala wanda muke yi da wani da wani ba, a'a, sai ta zamanto akwai wani abu wanda ya gabata, abin da bai dace ba aka yi, to sai Allah ya mayar da shi sakamako. Suka ce dalili na huɗu, laysa kullu ma kana qabihan fi haqqil makhluq yakunu fi haqqil khaliq, ai ba duk abin da bai da kyau ba game da bawa kuma a ce ga Allah bai da kyau. Fattakabburu, ai Allah ya siffantu da girman kai, amma kaga a dan adam haramun ne, amma siffantu Allah da girman kai abu ne wanda ke mimi sananne. Aya ce ta Alqur'ani, huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash shahada huwa arrahmanur rahim huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Ka gani? Da haka tunda Allah akwai sifofin da kaga shirme ne kake yi, Allah da halitta ba ɗaya ba ne. Kenan da an ce Allah ya siffantu da yayi izgili, kai baka ɗauka irin izgilin Allah da izgilin ɗan adam ɗai ne, don zatin ba guda ba ne. Sannan kuma cewa wai majazi ne, da an ka ce wai Allahu yastahzi'u bihim, wai majazi ne, ina zan can majazi? Istihza'i kowa ya san izgili ake nufi. Ina fata an fahimce ni. Sannan kuma malamai suke cewa magana ta shidda, Allahu yastahzi'u bihim ko sakhira Allahu minhum ko makara Allahu bihim, a ce a'a, ai kamar wannan magana babu ta, a ɗauki majazi. To kenan ka karyatar da wa? Ka karyatar da Allah. An gane ko? Ka karyata Allah, Allah ya tabbatar maka shi da abu, ka ce a'a bai dace ba. Wannan kuskure ne. Ana abin da ya kamata mu gani, ka karanta wani littafi sunansa Asma'ullahi Alqawa'idul Muthla fi Asma'illahi wa Sifatihi al'ula na Sheikh Al'allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymin. Ya ɗauko ƙa'idodin da za ka bi ka gane yadda sunayen Allah ake mu'amala da su a ilmance. To a nan wannan shine malaman balaga suke kira al-mushakala, shine cewa idan abu ya zan sakamakon abu, Larabawa suna sanya mishi sunansa. Kaga nan da Allah ce Allahu yastahzi'u bihim, sai da an ka faɗi sun yi izgili, sannan sai an ka faɗi sakamakon izgilinsu. Mun ji wannan da kyau. Allah ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. A idan an kai maka mummuna ka amshi hakinka, mummuna ne.
Ba mummuna ba ne, saboda kar musu haƙƙin ka ne. Faman i'tada alaikum, sai ce mi? Fatadu alaihi bimithli ma atada alaikum. Yau idan mutum ya maka ta'addanci kan mayar da martani, ai ba a cewa kai ta'addanci, amma saboda sakamakon shi ne. Amma duk da haka malamai na aqida ta salaf sun ce a'a, Allahu yastahzi'u bihim, Allah zai musu izgili, domin Allah zai bar su sai ranar tashin alkiyama suna ganin za su shiga aljanna, sai Allah ya bice hasken su. Yawma yaqulu almunafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu nzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu Nura. Su suna sa tsammanin sun sha, su ma Allah ya bar su. To sai da tabbaci, ka san shi mutum idan ya maka wato mugu bai son a yi masa mugunta. Kaga su sun yaudare mutane, sun sa tsammani, sai Allah bar su tare da muminai, su ba wai aljanna suke sa tsammani su shiga. To sai da an ka bar su lokacin rabuwa yi, sannan an ka raba su. To kaga wannan izgili ne hakikatan, an mayar musu da martani na abin da sun ka aikata. Allahu yastahzi'u bihim, Allah zai musu sakanka musu da izgilinsu, kuma zai sakanka musu da izgilinsu, ko kuma yastahzi'u bihim, Allah zai mayar musu da martani. Duk abin da sun ka siffanta muminai da shi, sai Allah ya musu raddi. Kaga nan Allah ya mayar musu da abin da ya dace da su. Wa yamudduhum, Allah kuma zai musu jinkiri ko zai musu talala fi tughyanihim. Tughyan a cikin qira'a shadda akwai tighyan, tighyanihim, sai dai wannan qira'a ce shadda. Laraba suna cewa tughyan, suna cewa tighyan, amma a qira'a alqur'ani tughyan. Allah yana musu jinkiri fi tughyanihim, a cikin ƙetare iyakarsu, ya'mahun, suna ɗimauta, suna makamta. Ibnu Jarir at-Tabari wajen waya mudduhum ya kawo fassarori daban-daban, amma dukkan su ƙarshe abu guda ne. Ya mudduhum dai Allah zai bar su, zai yi musu jinkiri, zai musu talala, zai bar su cikin ɓannarsu. Suna nan suna ganin cewa daidai suke, in Allah ya tashi kama su sai ya kama su. Wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma. Shi yasa Allah ce yahdharu almunafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim qul istahzi'u inna Allaha mukhrijun ma tahdharun wa la in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum in na'fu an ta'ifatin minkum nu'adhib ta'ifatan bi annahum kanu mujrimin. Allah ce wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wa la hum yadhakkarun falyadhaku qalilan walyabku kathiran jaza'an bima kanu yaksibun. Ina ganin wannan aya sai mu batta haka, sai darasinmu na marice insha Allahu ta'ala, sai a zo a tashi aya ta gaba. Abinda muka faɗa ya zama to daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.